الله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا جماعة، 22 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 21 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025. Wannan ne tafsirinmu na 15 a ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Kamar yadda muka sanar, muna gabatar da sharan fage domin gudanar da wannan tafsiri na bana da izinin Allah. Za mu tashi akan ayan da Allah madaukin sarki yake magana dangane da abin da ya shafi maruwata waɗanda suka taskace dukiyoyinsu suka ƙi su taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, da irin matakin da Allah maɗaukin sarki shi da zai ɗauka a kan kowane makangari. Kamar yadda muka faɗa, mutumin da yake iya ɗaukan dukiyan shi ya taimaka ma talaka tsakanin shi da Allah, ba kuma zai komo daga baya ya ƙirƙiri abin da zai wahalar da wannan talakan ba. Akwai wani bidiyo clip ko audio clip da na ji, wani ɗan kasuwa daga jihar Kano yana magana akan kayan masarufi sun kama hanyar sauka. Cikin abubuwan da ya ambaci farashin su akwai fulawa a ciki. A da muna siyan fulawa 80,000 da wani abu, sai na ji a bakin shi yana cewa fulawa yanzu 50,000 da wani abu ne. Ga aƙalla wajen 20,000 da ɗoriya farashin ya sauka ƙasa. Yake magana akan cewa su waɗanda suke siyan fulawa suke sarrafawa, masu biredi ne, masu gurasa ne, mu haɗa har da masu fanke da cincin, har zuwa yanzu su ba su sauke farashin kayansu ba. Yanzu ku kalli wanda yake tsaka-tsakiya tsakanin manyan diloli ko kamfanoni da talaka wanda zai amfana da abin da ake sana'antarwa, ya je ya samu sauƙi, amma talaka bai ga sauƙi ba. Yanzu waɗannan mutane ba za su faɗa cin hadisin Annabi da yake cewa duk mutumin da ya samu dama akan al'umman shi ya tsananta musu, Allah ka tsananta mashi ba? In wannan abin da wancan ɗan kasuwa ya faɗa gaskiya ya faɗa, to Allah muna roƙonka ka sauwaƙa mana. Su idan sun anshi wannan hadisi na Annabi sun sassauta ma al'umman shi, to Allah ka sassauta musu. Idan kuma sun ƙi, to ya Allah mun kawo kukanmu wurinka. Ba zai ka samu ragin wajen 20,000 da ɗoriya a kowane buhu, kuma yadda kake sai da kaya yana 80,000 da kaza baka canza ba, babu tausayi da imani tare da kai. Yanzu za ku ji cewa ayin da Allah yake cewa masu taskace dukiya ba su taimaka masu ƙaramin ƙarfi zai masa azaba, za ku ji cewa an tsananta? Yanzu wanda ya tsananta ma talaka zai ɗauko nashi kuma ya ba talaka?
Wannan fa shine hali da ɗabi'u mu musulmi 'yan arewa. Mu da kanmu ne muke wahalar da junanmu. Mu da kanmu ne ba ma fatan a samu sauƙi da sassauci. Tsakani da Allah, kwanaki wani yake maganin cewa masara madadin ta tashi to sassaukowa take yi, farashinta na watsewa warwas. Wasu shugabannin manoma suka fito suna cewa su ba su goyi bayan masara ta sauko ba. Ku ji wai talaka wai zai samu sauƙi ne, wai wani yana cewa shi bai yarda ba. Taliya ana siyanta wajen kusan 20,000, yanzu wancan mai maganan ya ce bata wuce 14,000, 15,000 ba, amma har yau wannan sauƙin ba gan shi ba. Masara, ɗayin shinkafa ita ma ta kare, amma har yanzu sauƙin talaka bai gani ba. Yanzu wannan kiran da muke yi na masu arziki su fito da kuɗi don su tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi, irin waɗannan muyagun mutanen zai shiga kunninsu kuwa? Tsakaninmu da Allah jama'a, tsakaninmu da Allah. Yanzu wanda da ƙyar yake samun kuɗi, macen da babu wanda zai iya tallafa ma rayuwanta, tana gidan haya, ga rashin lafiya, ga kuɗin makarantar yara, ba ta abincin safe ko na rana ko na dare ake ba. Kai baka tallafa mata ta samu sauƙi ta da 'yan marayun da ke gabanta ba. Kuma 'yar daman da ka samu, ka saki daman ya kai gare ta ta samu sauƙi, ta ƙara tsawwalawa. Saboda irin waɗannan miyagun, annabi yawancin addu'a, to tana nan an ajiye mu. Annabi ya yi ta kuma 'yan amin na gaskiya sun ce amin, kuma Allah ya karɓa. Wallahi wahalar rayuwa ba ku fara ganin ta in dai ba za ku bar talaka ya sarara ba, in dai ba za ku bari masu ƙaramin ƙarfi a tallafa musu su samu sassauci na wahalar rayuwa ba. Ko kun je kun saro kayan nan da sauƙi, amma kun ƙi ku bari shi talaka ya samu sauƙi. Ko wasu irin mutane ne. Sauƙi ko na 2,000 ne, ai ana sa a gan shi ko? Ballantana sauƙi na wajen 20,000 da wani abu. A fa duk buhu uku kusan sun samu sauƙin buhu ɗaya. Allah ya kiyaye. Malai ce wa qad ja'a fil adid min al ayat al qur'aniyya, ayoyin alqur'ani birjik Allah madaukin sarki ya saukar da su ɗauke da bayani da zammun lil bukhul wal bukhala, ake zargin ruwa da kuma maruwata. Ayoyin alqur'ani Allah madaukin sarki ya bayyana yanda bai shiri da maruwaci, yanda baya son ruwa kwata-kwata. Allah karamci da kyauta da yalwata ma mai ƙaramin ƙarfi yake so. Mithlu qawluhu ta'ala, misalin faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, waɗanda suke rowa nasu ba su bayar ba, sannan suke umarni da ai rowa. Shi wancan da ya siyo kayan masarufi da sauƙi ya ƙi yadda sauƙin ya sauko matalaka. Kun ga shi bai ba da nashi kwata ɗin da talaka zai samu sauƙi ba. Sannan ya ci gaba da tsawwala ma talaka, yana isar da saƙo zuwa ga manyan diloli da kamfanoni cewa in ma za a sai da wannan abin da tsohon farashi mai tsada, to talaka zai haƙura ya siya. Kaga a fakaice na umarnin da aimi a tsawwala ma talaka. Kwanakin baya wani bawan Allah ya faɗa man cewa kamfanoni sukan turo a shiga kasuwanni ana bincika masa farashin kaya da yadda ake saida su.
Za a zo za a ga su a kamfani sun ba da katan ko buhu akan farashin naira kaza, lissafinsu zai zo har hannun talaka bai wuce ya siye shi naira kaza ba. To sai ga kuɗin da talaka yake siyan wannan kayan ya ninka uku. Sai kamfanoni sai su ce a'a, harkar nan ta zama kura da shan bugu, gardi da an kuɗi. Mu da wahalan sana'antawa, wanda abin zai zo hannun shi a kasuwa cikin sassauci, shi kuma ya samu riba riɓi biyu akan wanda mu muka samu. Yana komawa zai saro kaya kawai sai tarar da kuma an ninka farashi sakamakon wancan abin da suka ci. Yanzu a asali kamfani ne suka tsawwala koko wannan mai saidawa da ke kusa da talaka shi ya tsawwala? So da mugunta. Yanzu daidai da yalo da gauta da agwaluma da talaka zai siya, wanda zai fiddo wannan daga kasuwa a zuwa kasa a tare ana siyarwa, ya zabtara kuɗi. In ka taɓa ya sai ce wai dala ne ta tashi, an ƙara farashin man fetur. Jama'ar annabi, mutanen nan ko tsammani suke kiyaman nan gaskiya ne, ai bai kamata sai haka. A ƙaddara ba su da tabbacin za a haɗu da Allah, wanda ya ba daidai ba jikin shi zai gaya mashi. Wallahi bai kamata su wannan abu. Talaka ba zai samu sauƙi ba jama'a. Eh, muna kira ga hukumomi su fa shigo cikin wannan al'amarin. Talakawan nan amanan Allah ne akan wuyanku. Wallahi sai Allah ya tambaye ku akan su. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Muna son ku, muna ƙaunan ku, muna muku fatan alheri, Allah ya riƙa muku mulkin ku da hannun shi da dama. Amma wallahi sai kun yi an gani. Ya shi wannan yayi rowa bai taimaka ma talaka ba, wani ya sauke farashi, kai kuma kana mai da farashi baya. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Shi bai ba da nashi ba, in kuma ya ga wani ya yunkura zai bayar, ya dinga sare mai gwiwa kenan. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, sannan suke ɓoye abin da Allah madaukin sarki ya ba su na falala. Waɗannan mutane sun shiga uku. Kun gano wannan da kyau ku? Haka Allah madaukin sarki ce sai ya tsawwaƙuna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Allah ya ce za mu nannaɗe su ɗaure irin yadda ake ɗaura huhun goro, suna sa farantai na wuta ana ɗoɗana wa mutumin da ya ɓoye dukiya, ya ƙi fito da ita ya zakka, talaka ya samu sauƙi, ya ƙi yadda ya sadaka don mai ƙaramin ƙarfi ya samu sassaucin rayuwa, ya ƙi ya ba da kyauta don waɗanda suka cancanci cin kyautar nan su samu rahama daga wurin Allah. Allah ya ce sai mun azabtar da shi. Dukiyan za a maida ta ta zama hamshakiyar macijiya, ita za ta nannaɗe shi, ta bankare shi, sannan ta kama labban shi ta riƙa zuba mai dafi dafi irin na jahannama. An baka dukiya, Allah in ga dama zai iya ba kowa ko ya ba wani, kai ya mai shi ka talaka. Allah ya bari ya zama kai ke da wadata, amma ba za ka ji tausayin wanda bai da hali ba. Ko a ce wani mai kuɗi ko wani mai mulki sai ya ɗauki kuɗi ko ya ɗau kayan kuɗi, kayan abinci, sai ya baka a raba ma talaka, yana zuwa hannunka kawai sai ka riƙe, wannan naka ne. Kai ba kwaɗaitar da shi ya yi ba, wasu sun kwaɗaitar ko imani ya shige shi, shi ya yi. Ka saki abin ya kai zuwa ga mabuƙaci, kai ka ce kai ma mai buƙata ne, kai kaɗai abincin mutum 50, mutum 100, mutum 1000, mutum ɗaya sai ya riƙe.
Saboda rashin tsoron Allah da rashin tausayi. Wannan idan Allah madaukin sarki ya ƙoga shi a cikin uquba da bala'i, ya kamata a mai kaico? Ya kyauta a tausaya mashi? Ya dace a je mai jaje? Wannan rashin imanin da me ya kama? Cikin talakawan nan akwai jarirai fa wanda suke buƙatar sassaucin rayuwar nan. Cikin talakawan nan akwai mata masu ƙaramin ƙarfi, akwai tsofaffi, akwai masu juna biyu, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Duk ba za su sauwaƙa ma al'umma ba, saboda aikin ka al'umma su shiga cikin matsala kai ɗaya. Wannan tsawwala kayan masarufin fa ya daƙile iyaye da yawa daga yunƙurin aurar da 'ya'yansu, saboda tunanin abin da za a ci a gida ake yi, ba tunanin abin da za a kai 'ya ɗakin mijinta da shi ake yi. Ya hana da yawa daga cikin waɗanda suke son su ƙara aure domin a rage yawan 'yan mata da zaurawa a kan titi, saboda tunanin ya iya ciyar da na gida yake yi, ba ya ƙara ma kanshi wani nauyin ba. Saboda aikinka ka zama sanadiyyan yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, aikinka ya zama sanadiyyan daƙile sunnar Manzon Allah, aikinka ya wayi gari ya zama hanyar yin zagon ƙasa game da manufofin Annabi da ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawanku gaban annabawan Allah a ranar gobe kiyama. Aikin ka yi ma wannan aiki na manzon Allah zagon ƙasa, saboda ka tsawwala, ka takura, ka tatsi talaka. An mai da talaka yau yadda ka san gyaɗa. Eh, yau a ƙara mai farashin man fetur, gobe a ƙara mai farashin wutar lantarki, jibi a ƙara mai farashin data da credit na kiran waya, jibi a ƙara mai kaza, gata ƙara mai kaza. Duk wahalan talaka ake matsa kaman gyaɗa. In ta ƙi mai, in ta ji matsa ai ta yi. Idan aka je kiyama kaga Allah madaukin sarki ya sa su wala kiri suna allan baku allan karɓe da irin waɗannan miyagun, ya kamata a tausaya musu? Sun tausaya mana ne su? Wa qawluhu ta'ala, har ila da faɗin Allah madaukin sarki da ya ce falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah madaukin sarki ya ba su daga taskan falalan shi, bakhilu bihi, kawai sai suka yi ruwa kuma sai suka taskace. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya ba su da dukiya, su ta jin ɗuminta, su kasa amfanuwa da ita, su mutu su bar ma 'ya'yan, 'ya'yan kuma ba san wahalanta da zafinta ba. Don kai haka su kuma je su ragargaza ta kawai, su sai da duk wani abin da ake cewa an tara don su. To dama an tara ni da jinin talaka, an ƙya tausaya mashi. Allah ya kyauta. Malaman musulunci suka ce albukhulu ma'asiya. Kun ga rowa? Wallahi zunubi ne. Rowa laifi ce. Wallahi rowa. Annabi ya ce ittaqu zulma, jama'a ku ji tsoron zalunci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Domin zalunci dufai ne, ba ce duhu ba, sai ka ce zalunci dufai ne a ranar tashin alkiyama. Da kyauta ana sassauta ma talaka halin kunci da yake ciki. Wannan musiban da muke ciki a arewacin ƙasar nan za mu shiga? Akwai mutum ɗaya da zai iya samar ma al'umma yadda za su rayu sama da 100,000 wallahi. Zai iya kafa kamfanoni da za a ɗibi 'ya'yan talakawa da suka gama makaranta duk su yi aiki a ciki, a sana'anta kayan amfani wanda talaka da ke ƙauye a can ƙasa zai samu sauƙin farashi. Amma bai yi ba, ya ji ya taskata dukiyan ya tara ta waje ɗaya, ya ƙi yadda ya ji tausayin kowa. Sai ya je lahira ya shiga hannun mala'iku, Shi kuma yana ihun a tausaya mashi. Kai ka tausaya ma al'umman ma'aiki ne? Allah ya kyauta. Wa kana sallallahu, yanzu da ya ce wasu hallu maharimahu, yanzu da yawa daga cikin 'yan matan nan da ke rashin mutunci a social media, daga yarinyar da ya kyautu ta kai shekara 10 a ɗakin mijinta tana bautan Allah, amma an zo an ba ta kaya irin na 'yan biki ta sa tana ta rawa don a ƙare a ɗan san mata ɗan abin da za a bata, da sai tufafi, da ci abinci, da je kaza, da haka za ta ƙara rayuwa. An taimaka wajen gurɓata al'umman ma'aiki. Mun gano wannan da kyau? Daga nan ɓannan da zai biyo baya, wannan sai Allah. Al'umma mai kunya, al'umma mai addini, al'umma mai mutunci da kamun kai, amma jiyan da al'umman kuma ta koma yau. Ba jama'a, Allah shi kyauta. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, annabin rahama ya kasance yana cewa khaslatani, kun ga ɗabi'u biyu, la yajtami'ani fi mu'minin, ba sa taɓa haɗuwa ga mumini. A ce mumini yana da waɗannan ɗabi'un samsam. Na farko albukhul, ruwa, wasu khuluq, da kuma mummunan ɗabi'a. Kusa a baya mun ji cewa daga cikin abin da ke haifar da rowa mummunan ɗabi'a ce. In ta auri mutum kawai sai zama marowaci. Mun gano? To in dai ka ga mutum marowaci kuma yana ɗabi'a mummuna, rantse da Allah ba mumini ba ne, in ji manzon Allah. Kun fahimci wannan da kyau? Al-bukhlu sifatun min sifati ahli nifaq. Dai ta rowan nan ƙare da ƙarau siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Mun fahimci wannan da kyau ku? Yasa idan ka ga munafiki, to ka waiga za ka ga marowaci ko rowa tare da shi. Dan da munafiki da marowaci haka suke. Duk munafiki marowaci ne. Yasa ku sani ‘yan uwa masu daraja, annal badal huwa sifatul muslim. Yalwata alheri ya kai ga talaka ya samu sauƙi da sassaucin rayuwa, wannan siffan musulmi ne. Wa annal bukhul, kuma ita rowa, huwa sifatu ahlin nifaq, ita siffa ce ta munafikai. Mun gano na kyau ko? Farba bi nafsika an takunu minhum. Wallahi ka janye kanka, ka nisanta kanka daga rowa, domin kar ka zama daga cikin gayyan munafukai da Allah madaukin sarki masa alƙawarin mazauni a can ƙarƙashin jahannama. Domin ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Ƙarshe ce wallan tajida lahum nasira. Allah ba ka taɓa samun wanda zai agaje su. Muna fahimtar wannan da ke jama'a? Rowa musiba ce. Rowa ta sa matan Banu Isra'ila suka zama mazinata. Ku kalli irin yadda Banu Isra'ila a farko suke kyaman zina. Lokacin da suka yi mujureji ƙazafi, duk garin sai dai nemi ya tashi. Da wannan ƙazafin ne suka so su ɓata Annabi Isa da mahaifiyin shi, so da yadda ƙazantan alfasha take a cikinsu. Amma da masu arzikinsu da shugabanni suka zama marowata, to shi kenan sai matsala ya lalace. Da zake tuwa ya yi a ce duk wani malami da ke da majalisi yake karantar da al'umma, ya zama an zo an lissafa mutum nawa ne ke zama a majalisar. Za a kai tallafi, a kai masa tallafi majalisin, a bashi ya basu. Duk wanda ba bashi tikitin da zai karɓa abin da zai karɓa na sassauci da kyautan gwamnati ko masu kuɗi a wannan majalisin ba, ko ya zo ba za a bashi bai je majalisin da yake zuwa a bashi a can. Kun fahimci wannan da kyau ko? In bai da shi shikenan. Kaga an yi amfani da daman haɗa alaƙa mai kyau tsakanin Allah da bayan shi ta hanyar zuwa masu da sauƙi da sassaucin rayuwa. Amma mutanenmu ba za su yi. Yasa Allah madaukin sarki ya faɗa cikin Alkur'ani dangane da sha'anin munafukai, ya ce ba'aduhum min ba'd, su munafukai majibinta sashi ya amuruna bil munkari, kullum umarni suke da mugun abu, umarni suke da gaba, umarni suke da ƙin juna, umarni suke da alfasha, umarni suke da duk abin da Allah ya hana. Sannan wayan hauna anil ma'ruf, su munafukai hana kyakkyawan abu suke yi, ba su son su ga al'umma na zuwa wajen wa'azi, ba su son su ga ana karatun addini, kyaman su ji ana karatun Alkur'ani suke yi. Illansu na gaba Allah ce wa yaqbiduna aydiyahum, su munafikai suna danke hannayensu, ba su kyauta, ba su zakka, ba su sadaka. Yin daga cikin sifofin munafikai a cikin wannan ayan ƙarar Allah madaukin sarki ya bayyana akwai rowa a ciki. Wa yaqbiduna aydiyahum, sai ce nasullaha, sun manta da Allah, sun yi watsi da Allah, sun yi ma Allah godiyan mayu, ba su da shi ya ba su, ba don cancantansu ko ƙarfinsu ko wani ilimi nasu. Sai ce fanasiyahu, su ma sai Allah ya watsi da su. Innal munafiqina humul fasiquna. Allah ce kun ga munafikai to su ne ƴan tawaye, munafikai su ne ƴan ta'adda, munafikai su ne tsantsan fasikai. Kun fahimci wannan da kyau ku? Duk mutumin da ya zama maruwaci, bai son talaka ya samu sauƙi, bai son ya tallafa ma talaka mai ƙaramin ƙarfi, wallahi muna je mai tsoro kada wannan siffa ta munafinci ta gazganta a kan shi sakamakon mugun aikin shi. Allah ya sauwaka. Wa yukhbiruna Allah subhanahu wa ta'ala an sha'anihim wa an sha'ani ba'd ahwalihim. Allah madaukin sarki ya ba mu labari daga cikin sha'anin munafukai da kuma ɗabi'unsu. Allah ya ce, wa minhum man ahada Allah, daga cikin munafukai akwai wanda ya ma Allah alƙawari cewa la in atana min fadlihi, in Allah ya azarta mu, in Allah ya ba mu mulki, in Allah ya kai mu zuwa ga gacin da muka so mu kai, in Allah ya rufa mana asiri muka samu ɗaukakan nan, ya ba mu daga cikin falalan shi, lanasaddaqana, wallahi sai mun ba da sadaka, sai mun tallafa, sai mun yi kaza, ai talaka zai ga abin ra'a-ra'a. Mun gano wannan da kyau ko? Wala nakunanna min as-salihin, wallahi za mu zama daga cikin mutanen kirki, za mu zama mutane masu mutunci, za mu zama daga cikin mutane masu alheri, masu ƙaunan ‘yan uwansu musulmi da wagar annabi. Suka cika baki. Falamma atahum min fadlihi, yayin ko da Allah madaukin sarki ya ba su taskan falalan shi a hannunsu suka dafe ta, bakhilu bihi, sai suka yi rowa, suka yi rowa daga falalan, ba su bari kowa ya samu. Mun gano wannan da kyau ku? Idan yanzu rowa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu ta tabbatar mana da cewa tabbas siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Jama'ar annabi, kuna fahimta? Yanzu ku kaddara a ce za a ga a raba ma 'yan mata da zaurawa da matan aure atamfofi domin su ɗinka a sallan na atamfan nan ko roba ce, don Allah ba za su ji daɗi ba? Jin daɗin da musulmi zai ji a ran shi ka tallafa ma rayuwar shi, wannan kaɗai ya isa Allah maɗaukin sarki ya rufa maka asiri. Wannan kaɗai ya isa ka samu sauƙi da sassauci, Allah ya ambace ka a gaban mala'ikun da ke faɗin shi. Ya zo a hadisi, hadisi ƙudus, idan aka je lahira Allah maɗaukin sarki zai ce ma ɗan adam, Na buƙaci ka ciyar da ni, baka ci da ni ba. Inda ka ciyar da ni sanda nake cikin buƙatar ciyar wannan naka, to da ka samu sakamakon ka yau a hannuna. Sai shi, ya Allah, ya zan ciyar da kai alhali kai ne Ubangiji na? Sai ce, ai talaka na, bawa na wani ya shiga halin buƙatan ci maka, ya buƙaci ya samu sauƙi da sassauci ta dalilin ka, amma ka ƙi. Da ka yi, da na tausaya maka, na ci da kai nima na ni'imar ta aljanna. In dan Allah, abincin aljanna daidai yake da shinkafan da kake ci? Eh, ya daidai da tuwon da muke ci na masara ko na dawa ko na gero? Tausaya ma talaka ya samu sauƙi, Allah ya tausaya maka haƙi. Ba shi ce mana irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma na ƙasa da ku, Allah da yake sama da ku sai ya tausaya muku kuma. Kuma mutane sun yi. Qala Qatada rahimahullah, malam Qatada ya ce, qad alima Allah subhanahu wa ta'ala anna fi ikhraj al-mal ikhraj adghan wa tanshilu bihi al-ahqat min al-qulub. Kun ga fitar da dukiya mutum ya bayar, to ba aiki ne na wasa ba, aiki ne da sai an yaƙi zuciya, an yi da gaske. Wa yantazi'u bihi al-hasad min an-nufus. Sannan aikin ciyar da dukiya yana cire ma mai yin haka hikidu, kin dan uwan shi. Yanzu wanda ya ɗauki abin shi ya ba da, yana kin wanda ya ba da ne sai ya bashi. Kai da kake son ya samu ni'ima, kana fatan kuma ni'ima ta ƙwace daga hannun shi, ai ba za ka yi ba. Wa yahsul bihi alwi'am wal mahabbatu wat takaful wat ta'awun bayna ahli al-islam. Ciyar da dukiya yana samar da haɗin kai da ƙauna da curewan al'umma wuri ɗaya. Lidhalika yaqulu Ibn Kathir fi hadha, sa wannan ne Ibn Kasir ya jawabi ya ce sadaqa Qatada, gaskiya Qatada ya faɗi gaskiya. Fa innal mala mahbubun ila nas, dukiya abu ne wanda mai ita yake jaraban santa. Wala yumkin an yakhrujahu al-insanu illa ila mahbubin a'zamu minhu. Wallahi mutum ba zai ɗauko kuɗin shi ya bayar ba sai ga wanda yake son shi sama da kuɗin. Kun gane abin da ake nufi? Kuɗi su ne abin da ɗan adam zuciyar shi take matuƙan mararunsu. To ba zai iya ɗaukan wannan kuɗin da yake jarraban su ya ba wani ba, sai in ya zama wannan ya fi son wannan akan kuɗin. Yanzu wanda ya baki kuɗi ko, to kin fi soyuwa ne a wurin shi kan kuɗin. Shi za iya ɗaukan kuɗin ya ba. Yanzu wanda ya so kuɗi akan ɗan adam, ɗan adam ɗin ma ba gama gari ba, al'umman annabi ne fa. Akwai taɓewar da yake wani? Akwai rashin lissafin da yake wani? Allah ya kyauta. Shi yasa in kana son jama'ar annabi ko, ɗauki abin da ka fi so ka taimaka masu da shi. An fahimta? Na biyu, idan mutum yana matuƙan son Allah ko, to zai ji maganar Allah ya ɗauki abin nan da ya fi so na kuɗi ya ba bayan Allah, ko damuwa ba zai. An ce dan me kama da sai ce na fi son Allah ne akan kuɗi. Yasa ya ce lan tanalul birra, ba za ku dace da aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun cire kuɗin da kuka fi so kun ba da kyauta, kun yi sadaka, kun ba da zakka. Aljanna ba za ta samu ba har sai kun ɗauki abin da kuka fi so kun bayar. Yanzu mutumin da yake da awaki ko tumaki 40, a ce ɗauki ɗaya ya ba da zakka, sai shaɗin sai lallabo sai ce to yanzu kaga lissafi ya kare, an ɓata adadi. Madadin a ce 40 yanzu sun koma nawa? 39. Shaɗan makiri ya manta wanda za a ba wancan ƙwaya ɗayan shi ba bai da 39. Madadin ya sa maka son ɗan uwanka mai ƙaramin ƙarfi, kai da Allah ya maka ƙarfi ka tallafa mashi, sai ya raba ka da Allah. Sai ka ji ka fi son wannan tinkiya ko akuya sama da san Allah da kuma san ɗan uwanka musulmi. Amma in san Allah yana sama da su, to za ka iya ɗaukan dukiyanka ba duk wanda daga cikin bayan Allah. Za ka ji komi a ranka ba sai daɗi ma da kwanciyar hankali. Allah ka shirya da mu. Sun mai ƙulu jalla wa'ala, har ila yau Allah madaukin sarki ya ci gaba da zance da cewa ha antum haula, ku kalle su, ku da auna litunfiqu fi sabilillah. Wa'azi ake masa fa, kiransu ake yi fa, kwadaitar da su ake yi su ciyar da dukiyansa saboda Allah. Yanzu aka saukar mu wannan aya, ba manzon Allah ba? Ita magana da umarnin nawa ne? Ba na Allah ba? Eh, to su da ake mu wannan kiran, sai Allah da kanshi ya ce fa minhum man yabkhal, daga cikinsu akwai wanda yake rowa ƙiri-ƙiri, duk yanda ake godo da shi Allah bai bayarwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wallahi wanda ya rowa game da abin da aka bashi, wannan yayi makan shi. Yaqulu Ibn Kasir inna ma naqasa nafsahu min al-ajr, shi ya ja ma kanshi na ƙasan lada da ɗaukakan da zai samu da sauƙi da sassaucin rayuwa da Allah madaukin sarki zai mai a gidan duniya. Wa inna ma ya'udu wa balu zalika alaihi, azaba da fushi da tugukin bala'i na rowan da yake yi, in ta taso kanshi za ta ƙare. Kama marra bina fi tamthilin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya bayani, annabi ya ce wallahu gani, Allah mawadaci ne an kulli masu wa Allah ya wadata. Da ya ce ka bayar, jarraba imaninka ne. Da ya ce ka bayar, alheri yake nufinka da shi. Da ya ce ka bayar, tsare maka dukiyar ne, tsare maka iyalanka, ƙara haɓakanta yake nufi ya maka. Kai kuma shaidan sai ce a zo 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 zo, sai ka biye ma shigo shigo ba zurfi na shaidan, ka ƙi magana Allah da ma'aiki. Wa in tatawallau, Allah ya ce tabbas in suka kuskura suka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, ana nan sai Allah ya canza wasu ba ku ba. In dai kana kan mulki ka ƙi ka tausaya ma talaka ya samu sauƙin rayuwa, wallahi sai Allah ya canza ka. Mun gano wannan da kyau ku? In kana ɗan kasuwa fitacce hamshaki, ka ƙi yin abin da ya kamata da dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baka, wallahi sai ya canza ka. Shi ya faɗa, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, sai ce me? Summa la yakunu amsalakum. Sannan Allah ba zama irin ku marowata, maha'inta, masu mugun nufi da alkaba'i da ƴan uwansu masu imani ba. Wa haza tahdidun wa wa'idun min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wannan jan kunni barazana ce Allah madaukin sarki yake ma masu kunnin kashi. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahu jalla wa ala qad basata hazil ayat suratul kasira allati tuhadhdhiru wa tuhibbu al-muslim min an yakuna min al-bukhala. Irin waɗannan bayanan Allah ya kawo su a cikin surori da yawa na Alkur'ani domin a ja kunnen musulmi kar ya kuskura ya zama cikin maruwata. Gairar bazili na fi sabilillahi azza wa jalla, musulmi ya zama su ya zama bai iya ɗaukan dukiyan shi ya bayar saboda girman Allah. Ita wannan ayan da ire-irenta da suka zo birjik cikin Alkur'ani, jan hankali da suke ma masu wadata taimaka mutane suke. Mun fahimci wannan? Akwai wanda ya taɓa yi ma irin wannan bayani, ya ce bawan Allah, in ba za ka iya taimaka mutane da dukiyanka, ka kaba kamfani mana, shi ma taimako ne, sai su samu abin yi, ɗan albashin da za su samu a hannunsu sai su yi maganin damuwan da suke ciki. Ma ba wannan ba wancan, ba sadaka ba kyauta ba kaza. In ma za a ba da sadaka sai a tsitsinka ta a ji a kai matalaka 1,700, 500, 2,000, wai ta ce ne wai zakka. An watsa ta wai kowa ya samu ne don kar a tara mutum ɗaya baɗi shi ma ya ƙarfin da zai fita. Ta malam mutane da yawa Ba matsala, wane da wance ku ba su zakka. Sauran mutum 70 ɗin da suke sare su kuma ka ɗibi dukiyar da Allah ya baka, kai tabarru'i da ita ka ba saboda Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ya dai gaya maka aljanna ba zai baka ba har sai wannan dukiyar da kake jarraban su ka ba da ita saboda shi. Ku tausaya ma talakawa, ya ko masu ƙarfi da masu ƙaramin ƙarfin ma da kuka ɗaran ma talakawa, ku kawo tallafi. A buɗe taskan gwamnati, a ɗibo alherin Allah da ke ciki, a sai ma talakawa abinci, sai masu sutura, ba su kuɗin cefane, tausaya masu, a ba su su aurar da 'ya'yansu, a ba su su kula da masu jinyansa asibitoci, a taimaka masu su fita daga cikin halin damuwa da kunci da suke ciki. In kuma an ƙi, za mu zo kan tafsirin ayan farko ai. Ina fata mun gano wannan da kyau. To bayan da muka ji Allah madaukin sarki ya ɓata da marowata kuma ya musu mummunan shiri na ɗaukan mataki mai gauni a kansu, to kuma za mu gabatar da bayanai dangane da fadlul infaq fi sabilillah. Waɗanda ke ciyarwa sun danne zuciya, sun yi faɗa da Iblis, sai suka ɗauka sai suka bayar lillahi, da su kuma wani irin falala Allah madaukakin sarki ya tanada musu? Wani shirin alheri ne Allah madaukakin sarki ya shirya ma waɗannan mutane masu girman daraja? Ku dai mu sani, Ramadan shahar tarkul bukhul wa shah. Watan Ramadan wata ne na nisantan ruwa da san abin hannun mutane. Duk mutumin da zai tsawwala kayan masarufi da talaka zai samu sauƙin yin azumi da su, ya ƙwalla fare a kan hannu abin da Allah ya ba talaka hannun shi sai ya an shi. Yanzu kankana, ku je ku tambaye nawa ake sai da ƙwallonta. Allah ya kai mu gobe Ramadana, ku je ku tambaya ku ci. Shi ba marowaci ba, amma ya ƙwallafa abin da ke hannun talaka sai ya an shi. To kana cikin duk bala'in can da muka ambata. Ku je ku tambayi nawa abarba ko lemu ko ayaba ko kwakwa suke a yanzu. Daidai da citta sai sun tsawwala ta don kada musulmi ya jinja ya samu sauƙi in ya sha yayin sahur da buɗe baki. Ku je ku tambayi nawa tiyan zoɓo yake yanzu. Ku je ku tambayi gero, shinkafa, man girki da sauran kayan buƙata. Ku je ku bincika ku ji. Ramadana na shigowa, yadda ka san talaka ya masa laifi, yadda ka san suna adawa da azumi. Kamata ya sauran watanni ma kayan sun yi tsada, to sai a dawo a ce nawa ne tiyan sukari da talaka zai sha koko da shi, ko ya sha shayi ko kunu idan ya kai azumi? Sai a ce 5,000. Ya ce a ba mu tausaya mu talaka ba mu girma watan Ramadana ba, ba mu ji maganar manzon Allah ba. Ai kamata mu maida tiyan sukari ₦500. A na sauran kuɗin sai mu ce mun sa tallafi tallafi don neman yardan Allah. Ba ku da labarin wani mutum da annabi ya ba da labarin shi na hadisin Sahih Bukhari? Mai kuɗi ne shi. Wani attajiri, aikin da yake kullum shine yana ba da bashi da ruwa ne, in ji musiba. Amma duk lokacin da aka je an so bashi, sai ya gaya ma yaran shi, in kuka je kuka samu wanda bai da hali, ɗaga mai kafa. Muna fatan mu ma in mun mutu Allah ya ɗaga mana ƙafa. Wanda kuma kuka gaba zai iya biya ba, ku ce na yafe mashi. Ana nan sai wannan attajiri ya mutu. Sai Allah ya ce, me yasa kai ma bayina wancan sauƙi da sassauci a rayuwa? Sai ce, wallahi dan in samu sauƙi da sassauci a wurinka ya Allah. Sai ce, tashi ka tafi, na gafarta ma. Shine irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Amma an ka bar shedan ko, wallahi sai ya kai ka ya baro ka. Shedan makiri ne, shedan bai da mutunci.
A cikin Banu Isra'ila ne ai aka samu wani mutum, mutumin kirki ne a cikinsu. Idan mutum bai da lafiya, shi ake kawo ma ya mai addu'a, ya mai ruƙiyya. Daga yi addu'a sai Allah madaukin sarki ya biya buƙata. Rannan sai aka kawo mai wata ‘ya mai taɓin aljanu, ma'ana ta haukace. Allah maɗaukin sarki ya ara mata abin da Bahaushe ke cewa azababban kyau. Duk inda ake neman kyakkyawa, daga kanta kallo ya ƙare. Ana zuwa da ita, bai kalli haukan ba, kawai sai ji ta kwanta mashi a rai. Sai shaiɗan ya zo ce mashi, ato, ai ka da kana haƙuri, ai biya buƙatun ka kawai yau dai ɗaya kawai. Sai ya ansa. Kun ji mugun advisor ko? Kawai sai ciki. Ana magani, ana magani, kafin ta warke kawai sai ga ciki ya bayyana. Sai shaɗin ya zo ce, kai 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 kai, daga cewa ɗan taɓa kaɗan kai kuma kai ciki, wallahi ba ruwa. In ka bari wannan abin ya fita jama'a suka sani, wallahi mutuncin ka zai zubi, ƙarshen ta masu kashe ka. Shawara, ka kashe yarinyar nan, kai mata kabari a cikin gida, ba wanda ya sani. Juka wannan ko shawara taka mai kyau ce, ka tsara mutuncinka. Sai ya aikata. Tsawon lokaci iyayen yarinya suka zo, sai ce, Allah sarki, ai bayan tafiyan ku ba jimawa cutan ajali ya same ta, Allah ya mata rasuwa. Suka yan koke kansu sai suka tafi. Sai shaɗan ya zaga, sai je sai ya same su, ce ƙarya yake yi. Kun ji, kun ji abin da ya faru. Ku je ku ci ya nuna muku kabarin, za ku gani. Ana zuwa aka haƙo, kawai sai a ganta da ciki, ga ƙwarangwal ɗinta, ga ƙwarangwal ɗin jariri. Sai suka kama shi, sai suka kai shi wajen sarki, aka kai shi gidan yari. Sai shaɗin ya je ya same shi ya ce, to kaga dai yanzu suna ya riga ya ɓaci, amma ni na san yadda zan gyara abubuwa har ma a fidda ke daga wannan kuncin da kake ciki, amma sai kamar ɗaya ɗaya. Ya ce me? Ya ce kawai su ɗaya nake son kai shirka. Yana shirka, sarki ya ce a ja kashe shi. Ashe sanda suke tattauna da shaɗan, an riga an yanke mai hukuncin kisa, bai sani ba. Yana haɗa Allah da wani, ‘yan aikin sarki na isuwa inda yake, suka kashe shi a matsayin mushriki. To kun ji mugun advisor. Shi ne wanda yake ziga ku ku rowa, ku cuci talaka. Shi ke hana ku yin abin da zai kawo ma talaka sauƙi da sassaucin rayuwa. Wanda ya biye ma shigo-shigo ba zurfi na shedan ya shiga matsala. Amma da Ramadana madara ta yi tsada, sukari ya tsada, man girki ya tsada, kayan marmarin nan da talaka dai zai bautan Allah da su duk sun yi tsada. Yana sai ɗan samu kyalle ya ɗinka ma iyalan shi don su fito ƙalƙal ranar sallah, abu ya gare shi. Abin da zai ci sai ya yi kamar yanayi. Haba da Allah jama'a. Kuma ba ku san a faɗa muku gaskiya. A buɗe asusun gwamnati, a kwaso kuɗin nan, a raba ma talakawa sai Ramadana shi Allah ya kawo su. Mun gano wannan da kyau ko? Ba laifi ban aka yi wannan, amma yi daidai. Wal iqbalu an judin wa karam. Watan Ramadana wata ne na tunkarin kyauta da alheri ga bayan Allah. Wa shahrun tarkus saraf, wata ne na barin ɓanna, wa taraf wal iqbal ala iktisad wal amal al jad. Wata ne na shiga cikin aiki na gari, na kula da tattali da tsimi. In da yawa daga cikin mata ɓanna suka sani wajen abin da ya shafi taimako.
Wajen girki, a dafa abin da ya fi ƙarfin buƙata. Mun yi magana jiya ko? Yana daga cikin abin da ke haifar mana da matsala. Dama hatsin nan wai nawa yi? Na? Ba na Allah ba ne? Allah kuna almubazzaranci da shi an samu matsala. A gaba sai kin nemi kaman wannan a rayuwanki kin rasa. Ki bara, ki roƙo, har mutuncin ki ma ki nemi ki zubar, wallahi ba za ki samu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi cewa da kun ga gero? Eh? Ya fi kurna girma. Ya fi aduwa girma. Gero ɓula-ɓula ne kamar aduwa. Kun da sa aduwa ku? Yau ga aduwa ya kai girma haka. Haka gero yake. Ɗibga-ɗibga ne, masara ta kai goruba. Zunubi ne da mutane suke, Allah ke ta rage girmansu, ke ta rage girmansu, har su koma haka. Shinkafa ai da alkama sun kai girman dabino. Wannan ya hana zakka, wannan ya ƙi taimako. Allah bai ba ku labarin irinsa a Qur'ani ba? Mitin suka yi cikin dare, suka ce Allah ya dakhula alayhi, Allah ya dakhula alaikum miskin ne ku. Ku fita, kar ku bari miskini ma ya shigo gonanku, ballantana ya sa rai za ku ba shi zakka. Haka suka riƙa kiran junansu, da nadau muslihina. Da asuba, wani zo mu je, aka rada, aka kaza. Suna zuwa gonan kawai, fa tafa alaiha ta'ifun, da daddare kawai Allah ya kunno mata wuta. Aka waye gari gaba ɗaya gonan ta watsa sakamakon mugun nufi. Da mugun nufi ne sa wannan. Yanzu misali da a ce gero yana nan da darajar shi kamar aduwa. Cikin tiya na gero yanzu in ya kai girman aduwa kowane ɗaya, tiya nawa kenan? Sai kin samu wajen tiya 100 ba a tiya ɗayan yanzu. Ƙwaya nawa za ki niƙa ya ishe ki yin fura, ya ishe ki kunu, ya ishe ki koko, ya ishe ki gumba, ya ishe ku mashe, ya ishe ku duk abin da za ku yi? Duk ba da gero ake yi ba. Kun fahimci wannan da kyau? Dabbobin da yanda Allah maɗaukin sarki ya yi su, kun ga hantsan akuya, ya kai girman doro. Kin san doro ko? Sai a samu wajen bokiti 100 a matsa ɗaya. Mutane suka dinga ma Allah laifi. To mu da haka muke. Allah maɗaukin sarki halittar farko da ya tsawon zira'i 60 ne, faɗin zira'i 40. Ana tafi ne ake ta rage mu, ake ta rage mu. In ka ga wani sai ka ɗauka yaro ne, ashe na da ne. Sai ya magana sai ka ji abin da ya gata nan kamar kada garaya. Allah shi kyauta. Wa Ramadan shahrun fihi tanawwu bayna tarkil qaba'ih wa akhadh al mahamid. Shi Ramadan wata ne na barin mugayen abubuwa da tunkaran aikata abun yabo. Wa zalika fi abwabin wa suwarin shatta, ta hanyar riko da abubuwa daban-daban na alkhairan da zai matsa ka kusa da Allah. Yambagi an nahrisa alaiha, ya kamata mu kwaɗayin waɗannan abubuwa na alkhairai. Mun gano wannan da kyau ko? Mu yi ƙoƙari mu yi duk abin da za mu yi don neman yardan mai duka. In Allah maɗaukin sarki ya raya mu karatu na gaba, za mu zo mu ji alheran da Allah ya tattalan ma masu infaki. Duk wanda zai ɗauki abin hannun shi ya bayar, wani shiri Allah maɗaukin sarki ya mashi. Allah bai bar kowa kara zuba ba. Ya sa mu natsu mu yi abin da ya kamata. Allah ka tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.